Wa ya gaya maka kana zaune kawai buƙatanka zai biya a kan abubuwa? Wa ya ce maka kuma kana zaune haka nan buƙatanka ba zai biya ba? Wannan hurumi ne na Allah, hurumi ne na wanda ya yi mu baki ɗaya. Amma muddin kana buƙatar abu, kana so Allah ya maka, to ka roƙe shi, ka roƙe shi, ka yi ta roƙonsa, kada ka gajiya. Ga wasu sirrika. A'udhu billahi sami'un alim minash shaitanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Mutanen Chadi, Abidjan, Liberia, Tanzania, Libya, Saudiya, Saudi Arabia, Burkina Faso, South Africa, Abu Dhabi, Kwatano, Najeriya da sauran kowace ƙasa inda musulmai suke. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Waɗannan sirrika da kuke gani, ga alluna nan birjit muna ta aiki. To ya za mu yi? Ai addu'a ita ce makamin takobin mumini. Mu yaƙi buƙatunmu, Allah ya cika mana. Ina muku fatan alkhairi. Har kullum ni ne naku Sharif Umar Mahdi. Wani ya ce ai iya tasrifin kuɗi kuke, iya fitar da dukiya kuke. A'a, kowane aiki muna yi domin aikinmu ne. Mu malamai muna so mu ga cewa insha Allah ayyuka kowane mun ba shi haƙƙinsa. Mu kawo muku ku yi da kanku ko mu mu yi muku. Ga wani aiki da zan ba da yanzu, ka yi da kanka ko mu mu yi maka, duk ɗaya ne a wajenmu. Mu ba mu damu dole sai ka ba mu aiki ba. Amma ka ga ya dace ka ba mu, za ka iya ba mu. In kuma ba za ka ba mu ba, mun ba da ne saboda Allah da manzansa, saboda darajar Ƙur'ani. Ka je ka ci darajar Ƙur'ani. Eh, ga wani sirri da zan ba ku. Ana samun allon ƙarfe, sai a rubuta wa alƙaitu alaika muhabbatan minni ƙafa 9 a cikin allon ƙarfe. Bayan an rubuta mimun ɗin nan duka za ka buɗe. In ka buɗe insha Allahu sai ka sa sunan wanda kake so ka mallaka. Kake so ka jawo hankalinsa, ka kafe soyayya, ya kasance baya jin daɗin mu'amala da kowa da hirar baki da koma mene ne a rayuwarsa sai kai kaɗai. In kana so ka yi haka to ka yi, amma ka tabbatar da aurenta za ka yi ko auren shi za ki. Kada ki, ban ce miki ki yi ba idan ba auren shi za ki ba. Ko da mai gidanka kana iya ma ko wani naka wanda kake matuƙar so kana iya masa. Amma ka tabbatar in kai masa ba rabuwa da shi za ka yi ba. Ka ji a ranka cewa ba ka son rabuwa da wani, kawai za ka yi ne don ku ƙara alaƙa. To yi wannan. In ka rubuta wa alƙaitu alaika muhabbatan minni ƙafa 9, kowane mimun ka buɗe ka saka sunan shi. In ka saka sunan shi insha Allah sai ka samu lemon tsami. In ka samu lemon tsami sai ka yanka shi gida biyu. Ka yanka shi gida biyu sai ka matse shi gaba ɗayan shi a kan allon. Ko ina ya kasance ka ɗiɗɗiga masa lemon tsamin nan, sai ka ɗauka ka ɗora a kan garwashin wuta. In ka ɗora a kan garwashin wuta, bayan isha ake so a fara aikin. Sai ka fara wa alƙaitu alaika muhabbatan minni ya ka wane ɗan wane. Ma'ana wa alƙaitu alaika muhabbatan minni ya ka Abdullahi ɗan gidan Zakariya ɗan gidan wance. Haka za ka faɗa. Ka faɗi sunan shi, ka faɗi mahaifinsa, ka faɗi mahaifiyarsa, ka ce ya ka zo gare ni. Eh, duk in kai cikin carbi za ka ce ya ka wane, wane kaza, wane kaza zo gare ni. In kai haka, ka yi cikin carbi 10, guda 1000 kenan. Washe gari kawai ka samu abin sadaka ka yi sadaka ko ka yi yanka. In so samu ka yanka abu. Eh, insha Allah. Amma ana amfani da wani turare da ake ce masa Binta Haruta wa Maruta. Eh, ake so a yi Binta Haruta wa Maruta. Kar a manta a yi subscribe, a share domin ƙarin bayani ga lambobin mu ta wasu.